Ɓacin rai ne ya sa na ce ba zan ƙara yin aure ba. Cewar Adam A. Zango. Yanzu yanzu an saki budurwar da ta zazzagi su Ganduje. Budurwar nan mai suna Firdausi 'yar TikTok ta shaƙi iskar 'yanci bayan ta gama kutuntumawa manya-manyan Najeriya a shari'a. Har ma ta yi barazana cewa za ta saka bom a jikinta ya tarwatse tare da su. Ta sadaukar da ranta kuma a shirye take ta aikata wannan aiki. Budurwar da ta fito ne a fusace ta yi wannan barazana saboda abin da ya faru a jihar Kano na shari'ar da aka yi tsakanin Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP da Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wadda kotu ta ce Nasir Gawuna ne tabbatacce kuma zababben gwamnan jihar Kano ba Abba Gida Gida ba. Wannan shari'a ita ce ta fusata Firdausi har ta fito ta zuzzunduma ashar, har ma ta yi barazana cewa a shirye take idan za a saka mata bom domin ya tashi da ita, tare da waɗansu mutane manya a Najeriya da ta jero sunayensu, inda ta haɗa da mawaƙin siyasa guda ɗaya wato Dauda Kahutu Rarara. Mutanen da Firdausi ta yi alƙawarin za ta saka bom a jikinta domin ya tashi da su, da farko akwai alƙaliyar da ta yanke hukunci a shari'ar Kano, da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC Nasir Yusuf Gawuna. Sannan kuma ta haɗa da fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ta haɗa su ta yi musu zagin tsamar tsaki ta ci mutuncinsu, kuma ta yi alƙawarin cewa za ta iya saka bom a jikinta domin ya tashi da ita tare da su. Duk da cewa a baya mun saka muku labarin, amma bari mu ɗan dawo muku da bidiyon da Firdausin ta yi na farko, wato wanda ya janyo aka je har gida aka yi awon gaba da ita, wato aka kama ta. Kuma za mu ɗan dawo muku da bidiyon ne domin wanda bai gani ba ya gani, daga bisani kuma sai mu ɗora a labarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni iya jihadin da naga zan iya yi akan a ƙwace wa Abba takara. Ni na sadaukar da rayuwata da a zuwa ɗaura mun bom. Na rantse da Allah zan je in tunkare su ya tashi da mu baki ɗaya. Akan dai a ƙwace wa Abba takara. Iya jihadin da zan iya yi kenan. A tara mun su guri ɗaya, a ɗaura mun bom in shiga gurin bom ɗin ya tashi da mu baki ɗaya. Akan a ƙwace wa Abba takara wallahi. Matsiyata tsinannu masu shan jini, ‘yan kutumar uba, ‘yan shaye-shaye, mahaukata, jahilai. Wannan alƙaliyar da zan ganki ke zan fara kashewa don gutsun uwarki. Shegiya tsinanniya kafira. Don ubanki mai siffa alade mai cin kare. Kai kuma Rarara wallahi sai ka ci ubanka. Wallahi sai ka ci ubanka. Don ubanka in ka isa ka ba mu adres ɗin inda kake. Wallahi sai mun saka, wallahi wallahi sai mun ɗaura bom mun shiga ya ƙone da kai da mu da kai gaba ɗaya. Saboda kai baka da amfani, matsiyaci tsinanne mai ziga zigagge. In Allah ya yarda a duniya sai kun ga ƙarshen ku da ikon Allah tun daga duniya ba sai an je kiyama ba. Tsinannu matsiyata, ‘ya'yan Allah ba ni. Da haihuwar ku gwara ɓarinku. Kai kuma Kashim Shettima mai shan jini shugaban 'yan Boko Haram na Afirka gabaki ɗaya don gutsun uwarka kai ma. Ka shiga taitayinka. Ka gane? Mu ma ba wai shan jinin ne ba za mu iya ba. Za mu iya. To amma me? Mu muna tsoron Allahn da ya halicce mu. Shege mai shan jinin mutane. Shi kuma wannan Gawunan don kutumar ubanka. In ka sake kai ma kai kwatancen inda kake. Wallahi sai na ɗaura bom. Na rantse da Allah mun je na je ya tashi da ni da kai gabaki ɗaya. Shege mai kama da biri. Allah ya karkatar maka da halitta saboda babu alkhairi a tare da halittarka. Mai waskatacciyar fuska ɗan iska, mazinaci ɗan shaye-shaye. Kai kuma Ganduje sai ka ci uban da ya haifi uwarka.
To bayan wannan budurwa ta gama wannan zagin tsamar tsakin nata akan waɗannan mutane, sai me ya biyo baya? Bari ku ji wannan a taƙaice daga Freedom Radio, wato abin da ya biyo baya bayan zagin da ta wallafa.
Amma yanzu ga labarin wata budurwa mai suna Firdausi 'yan unguwar Ɗan Dinshe a nan Kano, wacce mahaifiyarta da 'yan uwanta suka shigo cikin hawaye da zulumi, suna masu cewar cikin daren jiya ba su rintsa ba. Don kuwa gayyar wasu jami'an tsaro ne da baƙaƙen kaya da bindigogi suka hauro musu gida kuma suka ɗauki Firdausin suka yi awon gaba da ita. Ko meye laifin Firdausin? Wannan budurwa ga masu bibiyar shafukan sada zumunta, na san watakila sun ga wata budurwa tana ta ɗura a shari'a mai maiƙo, tana barazanar cewa za ma ta sanya jigidar bama-bamai ta yi ƙunar baƙin wake domin kashe waɗansu mutane da ta wasafa. Tana yi tana ɗora shari'a, tana tsuke baki, tana kuma nuna ɗan yatsa ga wasu shugabanni a jiha da ƙasar nan. Abin ko kaɗan bai dace ba domin abin turne. To amma ganin cewar ta kamu kuma abin ya kai ga iyayenta da 'yan uwanta sun rasa yadda za su isa gare ta, yasa suka yo shortcut suka zo domin roƙon mahukunta cewar a yi afuwa, a duba Allah, a yi Firdausin islahi, a taimaka a sako ta, a ja mata kunne, domin aiko ba komai ta gane cewar shayi ruwa ne. Ga mahaifiyarta da yayarta suna roƙon dan Allah a yafe mata, ba za ta ƙara ba.
Jiya ne da daddare aka shigo mana gida, aka hauro aka tafi min da yarinya. Sakamakon TikTok da ta yi, ina roƙon dai don Allah a damun da yarinya ta. Ta yi kuskure.
Dan Allah dan Annabi muna roƙon shugaban DSS su yi haƙuri akan wannan abin da ta yi, ta yi kuskure.
To a halin yanzu dai hukumar da ta kama wannan budurwa wato Firdausi 'yar TikTok, wadda ita ce hukumar farin kaya ta DSS, ta saki Firdausin har ma ta koma gida gurin iyayenta. Mun kuma samu rahoton cewa hukumar farin kayan ta DSS ba ta yi wa Firdausin komai ba, kawai an ja mata kunne ne an nusantar da ita akan abin da ta aikata na zagin shugabanni da kuma barazanar da ta yi na cewa za ta yi ƙunar baƙin wake, ma'ana maganar da ta yi na cewa za ta saka bam a jikinta ya tashi da ita tare da mutanen da ta jero sunayensu. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya faɗa cewa ɓacin rai ne yasa ya furta wannan maganar da ya a baya na cewa ba zai ƙara yin aure ba. Ba wai a san ransa da son zuciyarsa ya faɗi wannan magana ba, kawai fusata ce ta janyo. Wannan batu da ya na aure-auren Adam A. Zango an yi hayaniya sosai a kansu, an yi cece-kuce yadda ya kamata, musamman lokacin da suke matarsa ta ƙarshe wato Safiya, wadda ake wa laƙabi da Sophie Chalawa. A lokacin an yi ca akan Adam A. Zango, an buɗe masa wuta akan cewa baya iya riƙe aure saboda Safiya da ya saka ita ce mata ta shida a cikin jerin matan da ya aura a rayuwarsa. To a lokacin da ya saki Safiya saboda matsa masa lamba da aka yi, sai Adam A. Zango ya fito ya magana cewa auren ma ba zai ƙara yi ba kwata-kwata. To Adam A. Zango da ya yi ƙarin haske akan wannan magana da yi ta cewa ba zai ƙara aure ba, inda ya warware zare da abawa a cikin shirin Taurarin Nasara wanda ake gabatarwa a Nasara Rediyo da ke jihar Kano. Ga kuma sautin muryar jarumin inda ya ƙarin haske akan wannan magana bayan ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin wato Abubakar Sani ya tambaye shi.
Kwanaki an gano wani bidiyo clip ɗinka yana yawo kana cewa kai ba za ka sake yin aure ba. Ba za ka ƙara yin aure ba ne ko ba za ka sake yin aure ba ne? Mai maganar take nufi?
Gaskiya ne, ni na faɗa da bakina. To ka san ita rayuwa, fushi babu abin da baya sakawa. Zai sa ka faɗa abin da shi zai kai kamar kushewarka.
Gaskiya ne.
Kana zaune lafiya kaga an zo an ƙona gidanka, an yi kaza an yi kaza, saboda ka faɗi wata kalma wanda fushi ne ya zuga kai sa kai.
Yasa aka ce da ma an kai fushi da maka ɗauki lokaci ba baka ce komai ba.
Yawwa, so ba a yin magana lokacin fushi ne, kuma wannan lokacin na yi magana.
Sai ka furta.
Eh, so amma daga baya sai na gano cewa yin haka kamar na cire rai da rahamar Allah, ba zai iya min abin da nake so in na roƙe shi bane. Cire rai ne. So
kuma za ka iya yanke hukunci ma wata ran a masoyanka akwai malamai, wani malamin zai iya kiran ka. Duk abin da isa ne haka na san ai na san ana kiran kan, don haka a baka shawara da Allah ka janye wannan kuduri.
Sosai, akwai waɗanda suka kira ni, akwai waɗanda na ga sun yi maganganu a social media na hankali, na fahimta, ba zagi ba cin mutunci. Akwai wanda kuma suka yi na zagin. So daga na fara ina kallo, idan ka yi maganan minti 2 na ga sakan 30 ka fara akwai kaman kana jin haushi na haka ko ka tsane ni da sauransu, tunda ba kowa bane zai soka ko me kake a duniya. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma har ya koma ga Allah,
Har yanzu
Bai karar da makiyansa ba. To waye kai? So wannan idan akan me nake magana ne?
Kana dubawa in ka ga wanda kiyayya
Yawa yawa, so wannan na gani ina sauraro, so wannan abin dan taimake ni na sami relief, sannan Sai na ji okay, to na faɗi wancan abun, amma yanzu na janye.
ka samu sanyi.
Ka janye.
Yanzu ƙofa a buɗe take.
Ƙofa buɗe take, amma ba yanzu ba.
A'a.
To amma kuma a wani lokacin kuma na ga 'yan mata da dama sun kawo maka hari, sun ce isa in dai a shirye kake, to su ma a shirye
Ba yanzu ba.
Su suna
Eh, gaskiya ne, akwai su da yawa. Akwai su banda 'yan matan ma, akwai waɗanda iyaye ne da kansu.
Bata mun aiki da zan ce bari in ɗauko ganye in sakala, ni ne dillalin.
Ai kuma baka ɓaci ba.
So akwai iyaye waɗanda iyaye ne, fans ina ne dama kafin ma maganan wani aure da shauransu, fans ina ne da kansu suke kira na ce in zo, ka zo ka duba a nan kana zuwa inda bai dace ba ne, kana yin kaza ne, kaza kake, kaza kake, gaskiya ne.
A ce
Kuma idan ban ɗauki dogon lokaci yanzu na gano shi menene matsala ta, bai wannan matsala ta ne rabuwa da matar, idan ma matsalar ta ne dai wannan personal life ɗina ne. So amma Ba ganewa ake yi ba.
Su kuma mata da ba ƙwanƙwasa ake ana ganewa.
Ba ga ke rabu ma da mutumin da ba shi da daman zuwa zance saboda ɗaukakar da Allah ya yi masa, ba zai iya gano wani gurɓacewar macen da yake nema ba, dan duk inda ya gurɓace yayi.
Sai an shiga tukunna
Na yi hira ya fi guda 100 a duniya, kuma ina faɗan wasu matsaloli na irin macen da nake so da matar da nake aure. So duk abin da ban so za ta toshe shi, kuma bai fi in iya zuwa zance a ce misali so 10 ko so 20 misali, ba za ka gane a wannan zamanin, ba za ka gane ba.
Yawanci sun waya.
Toshe komai suke yi. So samun macen da zan iya zama da ita wanda ta fahimce ni, saboda duka waɗannan matan da wannan duka kusan abu ɗaya ne ya jawo rabuwar, ka fahimta? So abu ne da ya kamata sai na samu wadda za ta iya fahimta ta sosai, ba na wasa ba.
Sosai ba.
Idan ban samu ba, wallahi haka zan zauna, saboda idan an ƙara yi ma gidan jiya za a
Za a koma.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila, har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.